Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awati Sunna. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba ko kallon bidiyon mu sai a daidai wannan lokaci, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun shirye-shiryen mu sababbi kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Da ma ɗaya tashar tamu ta Nasiha Gare Mu TV, ita ma yana da kyau a koma a danna subscribe da ƙararrawa da like a wancan tasha ɗin domin samun shirye-shiryen mu sababbi a tashoshin gaba ɗaya. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan kafa tamu mai albarka domin sake ci gaba da faɗakar da al'umma kamar yadda aka saba, musamman ɓangaren abin da ya shafi addinin Musulunci. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun fara magana akan adabul Islam, ma'ana ladaban Musulunci. Mun faɗi wasu daga cikin ladabai a wancan lokaci, muka yi muku alƙawari idan muka dawo lokaci na gaba za mu ɗora ladaban da suke cikin wannan addini namu mai tsarki mai albarka, domin mu sifantu da su, mu ɗabi'antu da su, mu aikata su a rayuwarmu, domin mu samu albarka da nutsuwa a cikin wannan addini namu na Musulunci. Amma kafin mu ɗora shirin, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, insha Allah sai mu ɗora shirin, mu ji kuma da irin ladaban da muka zo da su yau. Insha Allah a dakace mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
To masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka don jin adaf wasu ladabai da muka zo da su yau a wannan shiri namu na albarka, ladaban Musulunci. Ladabi na yau akwai iyadatul marid, ziyartar mara lafiya kamar yadda ake faɗa a Larabci. In aka ce ziyartar mara lafiya, yana da ladabai da kuma ƙa'idojin da ya kamata a lura da su lokacin da za a kai wa mara lafiya ziyara. Da farko, idan aka ce mutum bai da lafiya, dama haƙƙi ne a matsayinka na abokinsa ko wanda kuke aiki tare da shi ko wanda kuke kasuwanci tare da shi ko maƙocinka ko wani dai waccan wanda mu'amala take haɗa ku, ka ji labarin bai da lafiya, to ya kyautata ka je ka duba shi a gida ko a asibiti. Ka je ka yi sallama a amsa. Idan ka je za ka yi masa addu'a ta wannan abin da ya same shi bayan ka yi ya jiki da fatan Allah ya sauke, Allah ya baka lafiya. Kana zuwa ka ƙarfafa mara lafiya, kada ka karaya shi, ma'ana ka sa ya karaya. Kana zuwa ka fashe da kuka ko kuma ka ce kai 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 haka jikin naka yi, to za ka karya mara lafiya, ka karya masa gwiwa. An so ka ƙarfafa shi duk yanayin da ka gan shi a yanayin jikin da yake ciki, ka ce lallai jiki ya yi kyau wane, masha Allah, insha Allah nan da ɗan lokaci za ka samu, nan da ɗan lokaci kaɗan ana fatan za ka samu lafiya. To sai ka ƙarfafa masa gwiwa. Sannan an so idan wanda za ka iya dafa jikinsa ne sai ka dafa shi, ka karanta masa Allahumma rabban nasi azhibal ba'asa washfi anta shafi la shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yugadiru saqaman, kafa 11. To insha Allah in dai kai masa wannan addu'a, idan cutar da ya zamto ta warkewa ce, zai tashi ya warke darajar wannan addu'a. Idan kuma ta ajali ce, to dalilin addu'a da kai masa, Allah zai masa rahama, ya gafarta masa, ya sa ya cika da kyau, ya yi kyakkyawan ƙarshe, ya samu aljanna insha Allah.
Za ka iya haɗawa da as'alullah al'azima rabbal arshil azim an yashfiyaka. As'alullah al'azima rabbal arshil azim an yashfiyaka namiji ne, in mace ce sai ka ce an yashfiyaki, kafa bakwai ake yi. Sannan za ka iya haɗawa da la ba'asa dahurun insha Allah, ma'ana ana fata wannan rashin lafiya insha Allah tsarkaka ce daga zunubai. To sai kai masa, kana gama abin da za ka yi sai ka tashi ka tafi. Ba a san ɓata lokaci wajen mara lafiya, a dame shi, a hana shi bacci. Idan aka gama sai a tafi. An so kuma a sake dawowa bayan wasu lokuta a sake duba shi, bayan wasu lokuta a sake dawowa a duba shi. Shine al'iyada, ziyartar mara lafiya domin duba shi da abin da yake duba wannan rashin lafiyar tasa. Ya zo a cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, annabi da kansa yakan bibi halayen sahabbansa. Kwana ɗaya bai ga wani ba, kwana biyu bai ga wani ba, ya ce ina wani kuwa? Sai a ce ai bai da lafiya. To sai ya taka da kafarsa mai albarka ya je ya duba shi gida. Kai har ma wanda ba musulmai ba. Akwai wani yaro ba Yahudi da yake wa manzo Allah hidima, kwana biyu bai gan shi ba, sai ya ce ina wannan yaron ko ba Yahudi? Sai aka ce ai bai da lafiya. To sai manzo Allah ya taka ya je har gida ya same shi, ya shiga, ga mahaifin yaro ga yaro a kwance. To sai manzo Allah yake cewa ya kai yaro, ka ce la ilaha illallah, ka karɓi kalmar musulunci, tunda shi ba musulmi ba ne. To sai yaro sai ya kalli manzo Allah, sai ya kalli mahaifinsa. Sai wannan mahaifin nasa ya ce abi Abul Qasim, ka yi wa Abul Qasim biyayya ya kai yaro. Saboda haka sai yaro ya furta kalmar shahada, ba a daɗe ba Allah ya karɓi ransa. Kaga ya cika da imani. Manzo Allah ya fito ya ce alhamdulillahi allazi anqazahu minan nar. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tsame shi daga wuta, ya yi kyakkyawan cikawa. To kaga idan ya zama mutum mara lafiya, kaga alamun mutuwa a tare da shi, ko da ba musulmi ba ne, za a iya cewa wane ka ce la ilaha illallah, wane ka furta kalmar shahada ka mutu da ita, ka samu rabauta. In dai har ya cika da wannan, to insha Allah zai zama to mako masa aljanna. Manzo Allah ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ya zamto ƙarshen zancensa, ƙarshen kalmarsa ita ce la ilaha illallah, to zai shiga aljanna. Yuthabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani bil qawli thabit, da zance wanda yake tabbatacce, ita ce la ilaha illallah, fil hayati dunya wa fil akhirah. A rayuwar duniya da lahira, lokacin da za su mutu za su furta wannan kalma ɗin. Wani zai iya faɗa da harshensa a ji, wani ba zai iya ba, a zuciyarsa zai faɗa, wani kuma ya imani da ita. To duk babu damuwa, in dai da imani aka mutu akan wannan imanin, to insha Allah ana kyautatawa mara lafiya zato. Sannan idan Allah ya yi ikonsa, Allah ya ɗauki ran wannan mamacin, namiji ne ko mace, ittiba'ul janaza kenan, raka jana'iza shi ma yana daga cikin haƙƙin maƙocinka, haƙƙin ɗan uwanka, haƙƙin wanda kuke mu'amala da shi. Idan Allah ya karɓi ransa, ka je a yi jana'izarsa da kai, a yi masa sallah, sannan a raka shi zuwa makwancinsa. An so idan aka zo yin wannan sallah ɗin, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya sallar jana'iza yana da kirat, lada guda ɗaya. Idan kuma kai sallar jana'iza aka tafi da kai aka je aka raka ta har makwancinta, kana da ƙiraɓani, lada guda biyu. Sai aka ce wa mal qiratan, menene qiradi lada guda biyu? Sai ya ce mislul jabalaini al'azimain asgaruhuma mislu jabalul Uhud. Shine manya misalin manya manyan duwatsu guda biyu za a baka. Aka ce mafi ƙarancin su, mafi kankanta su shine kamar dutsen Uhudu. Dutsen Uhudu fa ba ƙaramin dutse ba ne. Saboda sallar jana'iza da ka tsaya aka yi da kai, sannan kuma ka samu dama aka je aka kai gawar tare da kai, to za a baka manya-manyan lada guda biyu. Sahabbai da suka ji wannan hadisi suka ce lallai mun rasa qaraɗi a kasi, ma'ana qaraɗi a kasira, mun rasa ladaddaki da yawa a da da ba ma yin wannan. To yana da kyau a lura da wannan haƙƙin da yake da shi mamaci in ya mutu, taimakon da za ka yi masa a yi sallah tare da kai, masa sallah, kai addu'a, kabarbari ɗin nan guda huɗu. Mun kwatanta yadda ake sallar gawa a baya. Idan aka bibi bidiyon mu za a gani a aikace mun yi ta kafara guda hudun da abubuwan da ake karanta, ba buƙata yanzu mu sake yi. Wanda bai gani ba zai iya koma cikin bidiyon mai sacin yanda ake yin sallar jana'iza a wannan tasha, zai gani insha Allah. To sai a yi masa addu'a. An so wajen sallah din a yi sahu guda uku, sahu guda uku, ko da mutum shida ne Sai su tsaya biyu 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 biyu, liman ya wuce gaba. Idan kuma suna da yawa, to sai a yi sahu na ɗaya dogo, na biyu dogo, na uku dogo, har zuwa sahu 20 ne zuwa sahu 30 ne, haka dai. An so mutum 40 su yi masa sallah domin za su cece shi daga shiga wuta insha Allah. Dalilin tsayuwa da suka yi masa wannan sallah. Wanda shine abin da yake raka jana'iza domin yi mata sallah da kuma binne ta. Sannan idan aka je binnewa, za a tsaya a binne, sannan kai masa addu'a gwargwadon iko, abin da za ka iya da Hausa ne ko da Larabci ne, akan Allah ya ji kanwa ne, Allah ka tabbatar da shi lokacin tambayar kabari. Shikenan abin da za a yi masa, ba sai an ce kul wallahu kafa kaza ba, falaki kafa kaza da makamancin wannan. A'a, addu'a za ka yi masa. Ba a karanta Qur'ani a makabarta. Iya addu'a za a yi, Allah ya ji kanwa da ko da Hausa ne in baka iya da Larabci. Kowa ya tasa, ba a haɗa a yi ba. Kowa ya tasa, wannan minti 2 zai yi, wannan minti 3 zai yi, wannan minti 5 zai yi, gwargwadon yanda ka ɗauka wa kanka. Ka yi masa addu'a Allah ya ji kansa, kuma abin da ya yi shi zai bi shi cikin kabarinsa. Manzo Allah yake cewa a cikin hadisi, yatma'u ma'ana yatba'ul mayyita thalath, abubuwa guda uku za su bi mamaci bayan mutuwarsa. Akwai ahaluhu wa maluhu, sannan wa amaluhu, iyalansa da dukiyarsa da aikinsa. Yarji'ul isnani, guda biyu sai su dawo, wa yabqa wahidun, sai ɗaya ya saura tare da shi. Yarju ahaluhu wa maluhu, dukiyarsa za ta dawo da iyalansa gaba ɗaya. In a motarsa aka kai shi za a dawo da ita, ba za a bata, za a dawo da ita a sa ta cikin gado. Abin da zai saura tare da shi shine aikinsa. Kuma yana jin takun takalmin wanda suka kai shi makabarta in za su juya su tafi. Wannan shine gatan da za a yi wa mamaci wajen yi masa sallah da kuma raka shi. Domin kai ma idan ka yi, in Allah ya sa ka mutu, kai ma sai a maka insha Allah. Ga wanda yake zuwa jana'iza, inda yana zuwa jana'izar mutane, shi ma in Allah ya sa ya mutu, to shi ma Allah zai taimake shi ya samu wannan ɗin. Sannan kuma akwai adabu shar'iyya na almana ladaban shari'a lokacin shiga masallaci. Shi ma yana da kyau a lokacin da za a shiga masallaci a shiga cikin nutsuwa da mutuntawa, a zo a tsaya sai a fara gabatar da ƙafar dama. Ƙafar dama za a fara sawa, sai a ce bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. To sai a sa ƙafar dama sai a shiga cikin nutsuwa. Kuskure ne ka shiga masallaci a guje, kuskure ne ka shiga masallaci ba tarbiya, ba nutsuwa. Ɗakin Allah ne ba, wajen bauta Allah ne, ba abin da ya halatta a yi a cikin masallaci wanda ba bauta Allah ba. Shi yasa sahabbai lokacin da wata rana ana zazzauna a masallaci, sai ga wani mutumin ƙauye ya shigo, kawai sai ya kwaye wandonsa, ya samu gefen masallaci, ya yi fitsari a gefen masallaci. Sahabbai suka taso, ransu ya ɓaci, suka yo kansa za su dake shi. Wanzu Allah sai ya hana su, ya ce ku ƙyale shi ya gama fitsarinsa a waje guda ɗaya, domin idan kuka tashe shi zai iya ɓata wasu wajajen bayan wannan ɗin, kuma zai iya samun matsalar mafitsara, ya fara fitsari an datse masa fitsarinsa, ku bari ya gama. Da ya gama sai manzo Allah ya umarni aka kwara ruwa a inda ya yi wannan fitsarin. To saboda haka da aka kwara ruwa sai ya kirawo shi, yake cewa ya kai bawan Allah, ka sani fa masallaci ɗakin Allah ne, ba abin da ya halatta a ciki a yi a cikin wannan masallaci in dai ba abin da ya shafi bautar Allah ba. To saboda haka yana da kyau a koyi tarbiyya wajen shiga masallaci, da kuma yara su ma in za a je da su a koya musu tarbiyya cewa fa ɗakin Allah ne, babu wasa. A shiga da ƙafar dama a yi addu'a. In za a fita a ce wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Addu'ar fita daga masallaci kenan. Sannan yana da kyau daga cikin adabul masjid, in ka shiga kana da alola kai tahiyatul masjid raka'a biyu kafin ka zauna. Manzo Allah ya ce idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli raka'atin. Idan ɗayan ku ya shiga masallaci kada ya zauna har sai yayi sallah raka'a biyu gaisuwan masallaci. Ko da kuwa lokacin da aka hana yin nafila ne, in dai yana da alola, ko bayan la'asar ne ko bayan asuba ne, in dai yana da alola kuma zai zauna a cikin masallacin yayi wani abu, to zai yi raka'a biyu ta tahiyatul masjid, gaisuwan masallaci. Wannan yana daga cikin adabul masjid. Sannan kuma a kiyaye tsaftace masallaci da dukkan wata hai'a da ya kamata A sanya a cikin masallaci, abin da bai kamata ba a kau da shi daga masallaci. Kafin mu ɗora, insha Allah za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah sai mu ɗora, a dakace mu. Masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka na Adabul Islam da muke ji, ladaban musulunci. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, muna jin magana akan ladaban shiga masallaci da abin da ya kamata a lura da shi musamman a masallatanmu. To amma za ka ga al'ummanmu wasu sai ka ga abubuwa suke kunna kiɗa a masallaci, kiɗe-kiɗe da kuma abubuwan da bai kamata ba a kunna shi a cikin masallaci. Kai saboda lalacewa ma a yanzu da rashin imani na wasu daga cikin al'ummanmu, sai ga wani ma ƙur'ani yake zuwa ya sata a cikin masallaci, ko agogon da aka sa a masallaci, ko takalmin mutane a masallaci. Akwai wanda aka ba da labarin cewa wata rana a cikin unguwanninmu, wanda ya faru a gabansa yake bani labari, yake cewa wani bawan Allah ya zo masallaci. To da ya zo masallaci sai ya nuna cewa shi fa mabuƙaci ne, a taimaka masa da abinci ko abin da zai sai abinci. Mutane aka tara masa kuɗi masu yawan gaske. To bayan an idar da sallah, akwai wani mutum da ya sanya waya caji a wayarsa a cikin masallacin, sai waya guda biyu ya sa caji. Sai aka kirawo shi a ɗaya daga cikin wayoyin, sai ya ɗauki waya ta farko ya fita waje. Wannan ɗaya daga cikin wayoyin zai amsa waya, ashe shi kuma wannan wanda aka tara kuɗin yana kallon wannan mutum, sai ya zare waya ya ɗauke ta, sai ya kuma ya zauna a cikin masallacin. Ashe wani ya gan shi. Saboda haka ya dawo ya ta neman waya, ya ta neman waya. Sai wani ya ce, ai na ga wancan bawan Allah ya ɗauki wayarka. Sai ya zo ya ce, ina wayan nan da ka ɗauka? Sai ya ce, eh wallahi na ga ta cika ne, shi yasa na cire maka. To sai ya ce, kawo wannan waya ɗin. Aka karɓe wayar, aka ce to kuɗin ma da aka tara maka su kawo su, baka da mutunci, abin da ya kawo ka kenan san zuciya. Kuma kuɗin da aka tara masa an ce zai iya isa sai wayar irin wannan waya kuma ya samu rara ma. To kaga zuciya babu kyau, ba wannan taimakon ne ya kawo shi neman taimakon ba, yana son ya samu dama ya yi satar kuɗi. A hakan ma wani ne ya zo wucewa a mota, mutane duk suna sallah, oke wancan daban, wani ne shi kuma ya zo ana sallah haka, da ya zo mutane suna sallah sai ya zo yana ɗaɗɗauka musu takalmi yana sa a hammatarsa haka. To wani ya zo wucewa a mota sai ya rubas ya dawo, sai ya danƙe mutumin ya kama shi. Bayan an ida ya fito da shi aka kama shi, da aka kama shi sai aka ga takalma suna ta zubowa wajen set guda 4 ko 5 ya sata a hammatarsa. Aka kama shi aka yi masa abubuwa dai, amma dai an taso matasa za su yi masa mukhalafa, aka ce a ƙyale shi, aka yi masa nasiha da sauransu. Kuma dattijo ne saboda lalacewa. To kaga wannan duk baya daga cikin ladaban musulunci, a tsaftace wannan. Ba ka tsoron Allah ka zo ka ɗauki Ƙur'ani a cikin masallaci ko wani abu da yake na masallaci, ba ka tsoron Allah, Allah ya tsare ka in ka shiga masallacin ka makale, komai zai iya faruwa. To wannan yana daga cikin ladaban masallaci. Sannan daga cikin adabul Islam akwai ladaban shiga gida da kuma fita daga wannan gida ɗin. Yana da kyau lokacin da mutum ya zo zai shiga gidansa ya yi addu'ar shiga gida, kamar yadda sunna ta zo da wannan ɗin. Manzo Allah ya zo mana da wannan a aikace. Idan an zo shiga gida a ce bismillahi walajina wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Kuma ya tabbata cewa idan ka zo za ka shiga gida tare da aljanu ka taho da shaidanu a bayanka gungu masu yawa. Idan kai wannan addu'a ɗin sai su to lallai ba mu da masauki, ba mu da abinci a wannan gida, sai su juya su koma. Idan aka yi rashin sa'a ka zo shiga gida ba ka yi addu'ar shiga gida ba, to za su shiga wannan gidan tare da kai. In ka zo cin abinci za su ci tare da kai, in ka zo sa kaya za su yi tare da kai, in ka zo kwanciya za su yi tare da kai. Duk wani aiki tunda ka ba su kafa sun shigo cikin gidanka, sai su ce to lallai adraktumul mabita wal asha, sai su ce mun riski abin da yake masauki da kuma abinci a wannan gida, to yau a wannan gida za mu kwana.
A yi addu'ar shiga gida. Bismillah walajina wa bismillah kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkal.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
To shine ladaban shiga gida, yana da kyau a lura da su domin Allah ya kare ka daga irin waɗannan shaidanu da sharrukansu idan kai wannan addu'a. Sannan ladaban fita daga gida shi ma, idan mutum zai sa ƙafarsa ya fita daga gida, ya addu'a ta fita daga gida. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima, ma'ana aw azlama aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. To insha Allah in kace bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, Allah zai kare ka daga dukkanin sharri har ka je ka dawo. Ka ce da sunan Allah, tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Babu dabara, babu ƙarfi sai zuwa ga Allah. Duk wani ɗan fashi Allah zai kare ka daga sharrinsa. Duk wani kidnappers Allah zai kare ka daga sharrinsa. Duk wani ɗan ta'adda Allah zai kare ka daga sharrinsa. Duk wani ɗan damfara Allah zai kare ka daga sharrinsa. Dalilin addu'a ta ƙunshi komai. Ita wannan addu'a ɗin duk wani sharri Allah zai kare ka haka je ka dawo. Wannan shi ma ladaban fita daga gida ne. Sannan akwai ladabai na iyaye, ladabi ɓangaren abin da ya shafi iyaye ɗin nan guda biyu, mahaifi da mahaifiya. A girmama su, a mutunta su, a nesanci duk abin da yake na saba musu. Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah ya hukunta cewa ka abauta wa kowa sai shi, iyaye kuma a kyautata musu. In ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Idan ɗaya daga cikin su ya kai tsufa, girma ya kama shi a hannunka, ko dukkaninsu su biyun, kada ka ce masa ofan ko kada ka ce musu ofan, sai dai ka ce wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Allah ka ji kansu, Allah ka tausaya musu, Allah ka jibinci lamarinsu kamar yadda suka lura da ni ina ƙaramin yaro. Kar ka ce musu ofan, a girmama su, a faɗi sunansu, ma'ana a faɗi sunansu ta hanyar mai sakaya sunansu. Ba a kiran sunan mahaifi kai tsaye da sunansa, sai dai a rataya masa wani abu kamar a ce baba ko makamancin wannan. Ka a faɗi sunansa, ko mahaifiya ita ma a ce inna ko baba ko waye da makamancin wannan. Ba a faɗin sunan iyaye kai tsaye, ba daga cikin ladabin musulunci. Sannan a girmama su, a yi musu biyayya cikin abin da bai saba wa Allah da manzansa ba. Sai aka ce wa wasainal insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain. To sai bayan an ce wa fisaluhu fi anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tu'ihuma. Idan suka sa ka kayi shirka abinda baka da ilimi a kansa, ko da iyaye ne, kada kai musu biyayya. Ba sa aka kai musu rashin kunya ba. Cikin hikima ka gaya musu cewa baba, mama, ko ka ce ba umma da sauransu, wannan abin da kuka sa ni ba daidai ba ne, saɓan Allah ne, shirka ne, ya saɓa annabi. Sai ka ƙoƙari ka kuɓuta daga wannan. Idan ma sun ce kai, sai ka saɓe cikin hikima ka je ka kuɓuce wannan. Domin la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, babu biyayya ga wani abin halitta cikin saɓa mahalicci, ko waye, ko waye, ko iyaye ne, ko wani malami ne zai saka ka saɓa wa Allah da manzo, to ka rabu da shi. Duk wanda kake tare da shi, ko abokinka, ko malaminka, ko wani ɗan uwa naka, in dai zai saka hanyar da za ta zamto ta saba ta Allah da ta annabi, to ka raba gari da shi, ka rabu da shi, ka kama hanyar ka, ya kama hanyarsa, duk yanda kuke da shi. In dai zai raba ka da Allah da annabi, to ka rabu da shi.
Haka 'yan uwa su ma a girmama 'yan uwa, abokan mahaifa da yayyansu da ƙannansu da danginsu gaba ɗaya, a girmama su, a mutunta su dalilin darajar wannan iyaye. Domin an ce inna abarral birri an yasila rajulu wudda abihi. Hakika yana daga cikin hakikanin biyayyar iyaye shine mutum ya isar da zumuncin mahaifinsa, musamman bayan ya rasu ya ci gaba da sadar da wannan zumuncin mahaifinsa da yake yi a lokacin da yake raye ko mahaifiyarsa. Wannan yana daga cikin biyayyar iyaye shi ma da girmama su. Sannan yana daga cikin ladaban musulunci a kiyaye haƙƙin abin da yake maƙota. Maƙota yana ɗaukar abubuwa da yawa. Maƙocinka a kasuwa maƙocinka ne, maƙocinka a gida maƙocinka ne, maƙocinka a wajen aiki maƙocinka ne. Kai maƙoci ma yana iya kasancewa me sahibul ma'ana sahibul jambi, shine wanda yake maƙocinka a lokacin tafiya. Gashi a kujerar mota yana kusa da kai, ko a kujerar jirgi yana kusa da kai, to maƙocinka ne. Yana da haƙƙin maƙotaka har ku sauka ku rabu. Duk wani abu da zai cutar da shi ka yi ƙoƙari ka kiyaye a matsayinsa na wannan maƙocin naka, wani ƙara abu ko wani warin abu ko wani sauti da zai takurawa ɗan uwanka maƙoci ya ji babu daɗi, to ka yi ƙoƙari ka kiyaye wannan. Idan maƙocin gida da gida ne, maƙocinka yana buƙatar abinci kana da shi, ba shi, haƙƙi ne a kansa, wajibi ne a kanka ka bashi. Yana buƙatar ruwa, ba shi, kuma kana da shi ka bashi. Yana buƙatar magani, ba shi, ko abin siyan maganin ka bashi. Haƙƙi ne a kanka, sai an yi shari'a da kai idan baka bashi ba, tunda kana da shi. Yana da haƙƙi, maƙocinka ne ka bashi. Mafi girman maƙotaka shine mata guda biyu, matan mutum ko guda huɗu ko guda uku. Ga gidan, ga ɗakin wannan, ga ɗakin wannan, maƙota ne, ba kishiyoyin juna ba, maƙotan juna ne, abokan zama kenan. Suna da haƙƙi. Ki kiyaye haƙƙin maƙociyarki, abokiyar zamanki, abin da zai cutar da ita ko ya ɓata mata rai ko ya wani abu wanda zai zamto ba daidai ba, to a yi ƙoƙari a kiyaye shi. Shi ma wannan maƙotaka ne, yana daga cikin haƙƙin maƙotaka wannan ɗin wanda ake zaune da shi, kada a cutar da shi. Sannan daga cikin haƙƙin maƙotaka, a shi ma idan ya rashin lafiya a ziyarce shi, idan ba wani abu ya same shi na ta'aziyya ko musiba, a je a yi masa jaji. In na farin ciki ne, a je a yi masa, a taya shi farin ciki, a nuna murna da jin daɗi akan abin da ya same shi ba tare da an ƙi zuwa wannan ɗin ba. Zai ji daɗi. Idan wani abu ya taso masa na ɗauki, a je a taimaka masa. Kai kuma maƙoci yana da kyau ka ringa kula maƙotanka, kada ka yanke mu'amala da su, kai ba ruwanka da kowa sai iyalanka da 'ya'yanka. Wannan kuskure ne. Ka ji cewa maƙocinka ɗan uwanka ne. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ma zala Jibril yusini bil jar hatta gwanantu annahu sayuwarisu. Yace ban gushe ba, mala'ika Jibril bai gushe ba yana min wasiya da maƙoci, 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 har sai da ne zantan cewa maƙoci zai gaji maƙocinsa, saboda yanda yake gaya mu, yanda yake yawan yi mu magana akan maƙoci, maƙoci. To sai da ne zaton cewa ko dai maƙoci zai ci gadon maƙocinsa ne. To yana da kyau mu kiyaye wannan. Duk wani haƙƙi da zai zamto zai bayar ga cutar da ɗan uwanka, ka kiyaye shi. Abin da zai zamto sadar da alkhairi ga ɗan uwanka, ka aikata shi. An kawo ƙara wajen manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana, aka ce wani ko wanci ya kasance wannan matan mai ƙiyamul laili ce, mai tsayuwar dare ce sosai, kullum sai ta yi sallah, to amma kuma tana cutar da maƙotanta. Manzo Allah ya ce wannan ya wuta ce, makomata wuta. Wancan sallar da take daban, wannan kuma haƙƙin 'yan adam ɗin, wannan zai iya kai ta wuta dalilin wannan. Sai mu kiyaye. Akwai sauran adab dai da yawa, insha Allah duba da lokaci za mu takaita, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu ɗora a wannan shiri mai albarka. Idan aka ci gaba da bibiyan mu, aka danna subscribe da ƙararrawa da like a wannan tasha ɗin, za a ga sabon shirin a lokacin da za mu ɗora irinsa da sauran ma shirye-shiryenmu kwatankwacin wannan ɗin iri-iri da muke yi, to insha Allah za a gansu. Kuma yana da kyau a ci gaba da yaɗa su cikin al'umma kamar yadda dubban al'umma suke gani a sassan duniya gaba ɗaya. To a ci gaba da bibiya da kuma yaɗa wa 'yan uwa da abokan arziki su ma domin su gyara irin waɗannan kurakurai. Musamman a matsayinmu na musulmai, za mu yi ado da musulunci da ɗabi'un da suke cikin wannan addini namu na musulunci. Idan ana fito da su, za mu gane alkhairin cikin wannan musuluncin kuma mu sake riko da shi. To yana da kyau a riƙe a aiki da wannan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana, ka samu dace baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Wassalamu alaikum warahmatullahi.